Hajiya Hula, manyan mata na ɗauka ko fiye ne can.
Kai, kai, me kuma?
Allah baka haƙuri na kai. Ai ka san sai.
Kuma doka kiɗan ɗan birni, kuma doka kiɗan ɗan birni da kare da bare baba.
Duk abin da zuciyata ba ta gamsu da shi ba.
Ɗan birni.
Ina son ki a cikin zuciya.
To ba na ganin shi sau biyu.
Ɗan birni.
Jimai, ke ne na zo da shi, gashi na yi saranda.
A sannu
Wallahi za ki jaza wa waliyai.
Me yake faruwa ne? Me ya haddasa wannan al'amari?
Kashi da muke yi a waje, wannan shine musabbabin rashin.
Shikenan. Allah ya hore mana fili inda za mu tsuguna mu jibge abin da yake damun mu. Ka zo ka ce mu daina, to ya ina za mu?
Ai ba wani abu za a yi ba da ya wuce kowa ya gina masai a daina kashi a waje.
Shi ne zai taimaka mana ya tsare mu daga waɗannan cututtukan da suke kashe mana 'ya'ya.
Yanzu mutanen garin ɗan birni kowa an haƙa mishi masai a gidansa yake.
Kashi in gina maɗaki yadda na rabta a ɗaki na in ba kashi wata ba, wallahi ba ke ba. Al'adar da muka gada, mu feta a guje a daji, mu ji buga abinmu mu share mu dawo cikin gida mai kwanciya.
Kai, kai, kai da godi. Kaka mun shashanci kaji. Kai dan marka.
To ku ne kwamitin da zan kafa.
La ilaha illallah.
Kaga wannan tumakin ai na inna ne. Wallahi ba yanda ban yi ba mutumin ne ya gina masanna ni ma na iya yi na.
Aure min shi.
Gane ke addu'arsa ta ƙarshe. Don wannan mutumin yau sai mun babbaka shi, sai mun ma gunduwa gunduwa kamar ganda.
Akwai matsala ba.
Menene matsalar?
Babu su, ya za mu yi da ita? Ta fice tana so ta yi magana da ni.
Ni na ɗauka ma wani babban matsala ne. Ai ke ce za ki tilasta wa Abba cewa ya tilasta mata ta koma. Shi kuma sai ya ce mata zai kula da dukiyan yayansa. Bayan ta tafi, mu kuma sai mu aika Abban can barzau. Ha'a, ya kike haka ne?
Gaskiya, ƙawata, ƙwaƙwalwarki tana ja.
Ha'a.
Shi yasa nake son ki. Amma kin san meye matsalar? Kada su ce za su shigo da namiji cikin wannan hidiman kuma yanzu.
Ai ke ce za ki shirya wa Abba abin da zai faɗa mata. Kuma ki nuna Abba ya san me yake yi, ke baki san haka zai zo ya faru ba. Sai me? Shikenan fa. Abu mai sauƙi cire wando ta ka.
Domin kuka baya amfanar da komai ga mamaci. Kuma tun da Allah ya sa an shaide shi, to sai mai masa fatan Allah ya sa ya cika da imani. Kuma Allah ya kyauta namu zuwa. Amma magana kuka bata taso ba.
Ai dole in kuka. Da na ganka ɗin nan ba ni da kowa yanzu a duniya sai kai. Kai kaɗai ka rage min a rayuwata.
Kakki damu. Wayannan yara duk abin da kika sani na rayuwa zan musu gwargwadon iko. Zan riƙe su. Duk abubuwan da ya kamata a tafi da su na dukiyarsa zan yi komai. Ba wani abu da zai biyo baya.
A'a, ni na san ba za ka iya riƙewa ba. Ka bari in kirawo Ibrahim. Ɗan uwan babanka ne. Ya zo ya riƙe dukiyar nan tunda shi babba ne.
A inna. Wannan fa ba abban da kika sani da ba ne, ba abban ki na da ba ne. Wannan abban mu ne yanzu na binni.
Abba ba abin da ba zai iya.
To ai gani na yi.
Haba inna, ai ya riga fa ya saba yanzu. Yana zuwa ya sani a gaba in nuna masa inda ake yin abubuwan nan, kuma gabaki ɗaya duk abin da na nuna masa ya fahimta. Da Allah mu bar maganan nan. Yes. Alaikum salam. A manaja. Sannu da zuwa. Yawwa, Abba, ba shi wajen ya zauna. Bismillah.
Matsa ciki. Zaman ka me zaman sa.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya ina gajiya.
Ya ƙara haƙuri kuma Allah ya ƙara haƙuri. Shi daɗe, ina wuni?
Ina wuni manaja, ina gajiya. Lafiya lau. Ya aikin? Sannun mu fa.
Barka.
Inna? Wannan shine Usman. Shine manajan mai gidan nan. Usman, ai ka gane ta mahaifiyan.
Na gane ta. Mai gida taɓa sani na kai ta yafa lokacin da ta je aikin haji?
Okay. Wannan kuma sunan shi Abba, ganin
A'a, na gane shi duk da ya shiga kayan birni ba shine zo daga ƙauye ba. Shi ma mun haɗu da shi lokacin da na kai ta gida.
Wannan manaja sunansa Usman, shine manajan gidan nan.
Wannan shine manaja? To in dai ku haka ne, duk abin da zaka iya mu ma ai za mu iya yin sa ko?
Dama Haji, abin da ya kawo ni. Kin san ita rayuwa. Da abin da kake yi akwai amana, kuma kai shi tsakani da Allah. Allah ya ɗauki ran Alhaji. Shi da ya tafi ba sauri ba, muka da muke nan ba jinkiri muka ba. Akwai nauyin da yake kaina nake so na sauƙi. Ina so na ji wani lokaci ya kamata na zo mu zauna a yi lissafi na duk dukiya da kadarorin Alhaji da na san su suke hannuna, in ba ku kayanku in sauƙi amanar Allah. Abin da ya kani kenan.
A Usman, a Usman, ai ba za a yi haka ba. Wannan magana ne fa tsakanin mu da kai. Ba wai sai an yi haka ba, ka gane ko ba haka ba Abba? Ka bari kawai idan mun zama ready da halin da muke ciki sai mu kira ka, sai ka zo ka same mu, sai mu karasa komai.
Tunda ba kai za ka yanke mana hukunci ba ko? Mu za mu zauna mu yi tunani mu ga abin da ya kamata, saboda haka ka tashi ka je samu neme ka.
Ka bari wannan abin sai daga baya, ka ji Usman? Yawwa, thank you. Thank you very much. Thank you. Yawwa, na gode ko? Na gode Usman. Yawwa.
Manaja, manaja.
Na'am.
Sanda fitowa an fito.
An fito za a koma. Yawwa.
To, Allah ya tsare.
Amu, amu.
Sai dai tun ɗazu nake so da mun ki fito in gaya miki.
To.
Gaya miki bisa amana. Bisa amana. Wallahi Alhaji ba mutuwa Allah da Annabi ba. Wannan matar na sha jin magana bokaye a bakinta da ita da wata ƙawarta da take zuwa gidan kullum. Shi isa na ce bisa amana zan same ki in gaya miki. Amma ku tsaya ku yi bincike Hajiya. Amma ba mutuwa Allah da Annabi ba. Allah ya tsara ku.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Rabiu.
Arziki dai. Sunan nama? Me yake faruwa ne? Ni na ga duk ka shiga damuwa. Me yake faruwa?
Wato wani abu ne ya tayar man da hankali.
To.
Kasan mahaifiyar marigayi Alhaji ta zo. To shine na tashi jiya na je gida. Sai na sa'a ga ta ga matan marigayi ita Hajiya ga kuma ƙaninsa Abba. Na musu bayanin kan cewa da Allah na son su ban lokaci in zo mu zauna da su. Mu yi lissafin duk wasu dukiya da kadarorin Alhaji da na san da su suke hannuna da kuma wanda na san inda suke. In miƙa musu amanar su in sauke nauyin da ke kaina. Amma wai abin mamaki shine kawai sai karab ita Hajiyan mata Alhaji ta ce a menene ne na sauri, Kawai in bari da ita da ƙanin nasa za su neme ni, wannan ba magana ta bace. Idan suka sa lokaci za su neme ni. Irin dai abin kai.
To kai me na damuwa in ban da abinka? Wannan fa matarsa ce, wannan ƙaninsa ne, ita kuma uwarsa tsohuwa ce. Ba za ta iya kula da dukiyarsa ba.
Maganar ka haka ne, amma ba za ka fahimci abin da nake nufi ba. Yadda take maganan ne babu wani alamun tashin hankali ko damuwa a tattare da ita akan abin da ake magana, musamman maganar shi mamacin ya saka min wani shakku da alaman zarge-zarge a cikin zuciyata.
Kai, mai gida kenan. Zarginta kake yi kenan?
Gaskiya dai da alamun haka shakku ya fara shiga zuciyata.
Mai gida, mai gida, mai gida, mai gida. Allah kiyaye.
Wai wani wai zaka kawo kawo Ibrahim daga ƙauye ya zo ya kula da komai?
Kuma kin yadda?
A'a, mahaukaciya ce ni. Ce mata ne ta bar Abba ya isa da ni da shi mu yi komai.
Inda kin yadda, wallahi ina mai baki shawara ki tattara komai ki riƙe, in ba haka ba za ki ji sai dai ki ji shi a salansa. Duk sun yashi.
A ba ƙawata, ina zan fara? Wai ana cikin haka sai ga Usman. Usman manaja shi ma wai sai gashi nan zuƙe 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 ya shigo. Wai maganan dukiya Alhaji ya za a yi da ita? Nace a'a. Nace Usman ban zancen nan, wannan tsakaninmu ne da kai, ni da Abba za mu same ka daga baya.
Oh, da sai kuma in ce shi kuma da me ya zo, gwara da kika taka mai birki. Yanzu tukunna ina tsohuwar take?
A'a. Da kina nufin tana gidan nan? An kaɗa ta an tafi kai ta.
Kin yi bala'i.
Wai kina nufin da ita ma ta zauna nan?
A to wai ta mori arziki ta ga silin ta ga ƙasa ta ga tayi sai. Kin yi wuta.
A tatimen ta yi. Allah ka raba mu da atatin. Tatimen.
Abba, yaran nan.
Eh.
Ka ɗauke su ka fita can wajen gari da kai da su, can wajen Bagali ko Bishi.
Su Aliyu?
Can wajen Bishi, na tsira Bagali, can ka kai su. Ka je ka yada su a can ka bar su, kaji inda ba za su iya gane gida ba. Ka ji abin da na ce?
Kina ganin zama?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ka ji abin da na ce ba?
An gama zan.
Kar ka ijiye su a kurkusa, ka kai su can wajen na tsira ko Bagali. Ka ji ko?
An gama.
Yawwa. Ko ban isa ba ne?
Haba, me zai hana in isar miki da saƙon duk abin da kike so?
Aliyu! Ku taho ku zo ku duka. Kai, kwalliya da yayi kyau. Za ku sha ice cream ko? Yawwa. An kule kai ku shan ice cream.
To, kai ma za ka sha? Har da kai? Maga baki? Kai, zo nan!
A'a. Me haka, me haka Abba? Ka siya musu kalan wanda suke so.
Wa inna ilaihi raji'una. Subhanallahi. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. Walhamdulillah wala ilaha illallah wa Allahu akbar. To yaya kai da ka mutu kuma me ya kai ka ane maka jiniya? Ana lahira. Yaya kai da ka mutu? To ya kuma za a zo ane maka jiniya da 'yan sanda? Ane wa mutum jiniya ne ma a lahira? A'a, a duniya ne. Yaya. Ati! Ati!
Ƙawata, lokaci fa yayi da za mu sa a kashe mana Abba.
Kashe Abba?
Eh, a kashe shi.
Da wa? Da ni?
Eh.
A ba dai ni ba. Ina ba zan iya kashe Abba ba. Ina son shi wallahi.
Kamar yaya? Ko dai asirin da muka mishi ya da kanki ne shi yasa kuma yake ta juyayi a kanki.
Ko kaɗan ba magana asiri. Kawai ni dai yana burge ni ne. Ina so na aure shi.
To, bari ki ji an gaya miki. Ya zama dole yanda 'ya'yanki suka bar gidan nan, shi ma fa ya zama dole ya garzaya ya tafi can. Ha? Ya haka? Ha ba kai ki bata min rai mana kuma.
Kai ki bata ranki ƙawata.
Haba. Haba, ko ke fa?
Wasa nake miki.
Yawwa,
Ina zan kai wannan basamudan ƙauyen? Ina zan kai shi? Ai bari in faɗa miki. Da yayan shi shi ma kamar shi ya zo. Ba zan taɓa auren shi ba. Sai da ya zo birni ya waye kafin na aure shi. To ina ni kuma ina wannan?
Gane min hanya. Makaho ya so gulma.
Wayo kawai nake masa ƙawata. Ina ta masa wayo, ina nuna masa ina son shi. Sai na tura shi in aike shi can inda za su je su kashe shi. So me tabi ne wannan ƙawata? Na san kina buƙatar su ƙawata. Ah! Kin san me zaki da wannan kuɗin?
Sai kin faɗa.
Ki shiga kasuwa. Ki sai kayan makeup ɗinki. Kin san gobe muna da party.
Hajiya ake wannan na hoda na ne kawai.
Nan kusa fa ban da kamanki.
Allah.
Allah.
Saga! Sangartacce!
Ya fa kin zo da wuta.
A saga my guy. So ka zauna mana.
Saga!
Saga.
Shigo mana.
Saga.
Saga!
Saga. To ko saga ya So ka zauna mana.
Sangartacce! Saga! Sangartacce!
Baki da idon da zaki dube ni. Tunda kika raba ni da ɗan uwana. Kika kashe ɗan uwana wanda nake ƙauna yake ƙaunata. A zatanki kina ganin zan raga miki? Wallahi ba zan bakki ba.
Saga kaka mun komai. Saga masoyiyarka ce ni. Ina son ka Saga. Kada ka ma masoyiyarka butulci. Dan Allah ka yi haƙuri.
Rufe min baki.
Ni zan baka shawara. Duk da dai an ce shawarar mata ba ta amfani a wurin ku maza.
Wa ya gaya miki shawarar mata ba ta da muhimmanci ko ba a ɗauka? Ai in dai shawara tana da kyau, ban ga dalilin da yasa ba za a ɗauke ta ba. In ke ga ba a ɗauki shawara ba, to ba mai kyau ba ce. Menene shawarar taki?
Ni ina ganin ka samu matan nan ka faɗa mata abin da kake zargi. Idan ba haka ba kuma ka gaya wa 'yan sanda saboda su za su gano maka bakin zaren. Kaga kai ma ka huta, ni ma na huta da wannan ɓacin ran da nake ganin ka kullum a ciki.
Tofa. Bakaji. Bakaji. Abba. Bakaji. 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 Abba.
Manaja! Dama kai kake son yarinyar nan?
Eh, ni ne yallaɓai.
Ko kusa ko alama tunanina bai taɓa zuwa kana son yarinyar nan ba. Manaja! Za ka iya bar min yarinyar nan na aure ta?
Ni ne zan aure ta.
Na ce za ka iya ban min yarinyar nan, ina santa, zan aure ta.
Yalla, wata magana iso nan da ita ban abin nan ba.
Baba! Mai gidanmu ne yake son yarinyar nan zai aure ta.
To, kai Usman, ku shiga gida, ku bani da magana, zan yi maganin abin, ku je. Sanda zuwa.